15 daidai ga watan Ramadan, watan tara, hijira shekara 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma 15 ga watan uku, watan Bature wanda ake kira March ko Maris ko Azar, shekara ta 2025. Farko dai ina muku murna ganin wuri ya canza, an samu fili har an ɗora gini. Wannan abin murna ne, abin farin ciki ne. Wuri da ake gudanar da alkhairi ya samu tagomashi, ya samu ɗagawa. Waɗanda suka ba da kuɗin su aka yi wannan aiki, Allah ya biya su. Waɗanda ma ke son su yi babu kuɗin, Allah duk ya biya ladan. Wani malami yana cewa abubuwa guda uku duk wanda bai kiyaye ba to azumin shi zai wahala kawai. Allah ya kiyashe mu da wahala wanda ta banza ba dalili. Farko ce ghiba. In kina azumi kina yi da mutane, to ghiba, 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 cin naman mutum. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Taqullah. Saboda haka ghiba, a tsare harshe daga yi da mutane. Na biyu, gulma. Kina azumi amma kuma kina gulma? A ɗauki maganar wance a kai ma wance, shi ma wannan yana tafiyar da ladan azumi, sai zamanto mutum kawai ya sha yunwa, bakar yunwa a uku. Na uku, cin riba. Riba misali, ki ba wata rancen naira 10,000, ki ce in ta tashi biyan ki ta baki 11,000, wannan ɗayan riba ce, haramun. To na zaɓin fara mana da wannan ne saboda ganin muna cikin zamanin azumi, kuma azumin nan na buƙatar a yi masa gata, a kare shi daga abin da zai taɓa mai ƙima da daraja. Karatun namu ƙila zama kamar hatsin bara. A cikin hatsin bara za ka samu abubuwa da yawa ciki ko? To kun ga na fara da wannan. Na biyu, ɗauko muku ƙissar Nana Ummu Dahdah. Ummu Dahdah matar sahabi ne mai suna Abu Dahdah. Abu Dahdah, wanda wannan kissa ta tabbata cikin littattafanmu na sunna, lokacin da Allah ce man zallazi yuqrid, wane ne zai ba Allah rance mai kyau? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Sai Abu Dahdah ya ce, ya Rasulullah, Allah ne da kanshi ya ce a bashi rance mai kyau. Ya ce ƙwarai. Ya ce to ina da gona a Madina. Duk Madina babu gonan dabino irin ta Abu Dahdah. Sunan shi Thabitu ibn Dahdah ibn Nu'aymin al-Madani. Ya ce to ga wannan gonar tawa ya Rasulullah, na ba Allah rance saboda lahira ta mai zuwa. Kuma wannan gonar matar shi da iyalan shi ke zaune ciki. Tun da ya riga ya ba Allah rance, ya ce da ita, ya Ummar Dahdah, ki haƙuri ki fita daga wannan gidan, mu canza wuri, wannan wurin mun ba Allah. Ta ce abin da kai kenan? Ya ce i. Ta ce Allah ya maka albarka, lallai ka ƙulla ciniki da Allah wanda babu riba. Tirka shi. Wace ce za a zo mijinta ya ce gidanmu na bayar sadaka fi sabilillah, a zauna lafiya da ita? Kaga ai a yau din ma ba za a rasa ba. Ai na Allah baya kare. Allah ya sa kuna cikin na Allah. Amma abin da ya faru ke. Kuna ji na? Me yasa na ba wannan? Nuna muku muhimmancin yin sadaka. Kuma ki dan Allah, musamman a watan Ramadan. Kun ji magana ta farko? Ciyar da dukiya a Suratul Baqara kawai sai da Allah ya ambaci aya ɗai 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 13 a taƙaice.
Akan ciyarwa. Tun daga aya ta 160 zuwa aya ta 274, duk akan infaq ne. Ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa. Ciyarwar nan misali, abincinki kin bayar sadaka. Yau Ramadan ana 15, kin yi sadaka da fiye wata guda nawa? Na'am? Kin ba da dabino nawa? Kin ba da ƙosai nawa? Daidai iyawanki, ko da ƙwaya ɗaya ne. Kin ba da koko a kofi a ɗan kurɓa nawa? Karki rowa. ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا ثم لا يكونوا أمثالكم. Ayar ƙarshe kenan a cikin sura mai lamba 47, suratul Qital ko suratul Muhammad. Sayyidina Abubakar as-Siddiq, da aka zo za a tafi yaƙin Tabuka, shi kuma ku ji tashi kissar. Kuna ji na ko? Sai annabi shi sassa, wane ne zai ba da sadaka tun da za a je yaƙin Tabuka? Umar ya ce, tab, ni ko yau sai na tsere Abubakar wajen ba da sadaka. Sai na tsere Abubakarin wajen ba da sadaka. Sayyidina Umar sai ya kasa dukiyar shi gida biyu, ya kwashi rabi gaba ɗaya ya kai ma annabi. Kamar ke ce kina da 200,000, sai ki ba da nawa kenan? Ya kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, bari ga abin da Abubakar zai yi, sai na tsere mishi. Sayyidina Abubakar sai zo da ainihin dirhami 40,000. Gaba ɗayan abin da ya mallaka kenan. Ko ficika bai bari a gida ba. Ya Rasulullah, hadha mali kulluhu tasaddaqtu bihi fi sabilillah. Sai ce, to me ka bar ma iyali? Ya ce, taraktu lahum Allah wa rasulahu. Na bar musu Allah da manzo. Wani Umar ya ce, tirka shi. Abubakar kamin fintin kau. Ba zan kamo ka ba. Yanzu ke kuɗin adashin ki da kika ɗan ɗauka, yar 500,000 ɗinki, baiwar Allah. Sai kika ce duk kin ba Ummul Qura a ci gaba da yi. Za ku yi? To Allah ya ba ku halin yi. To kun ji yadda magabatan mu suke. Duk kuɗin ya ɗauka ya bayar. Wannan kisa na cikin Tirmidhi, ba sai na koro hadisi kaza kaza. Shi yasa Sayyidina Abubakar ake kiransa al-Atqa. Wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Abubakar ake nufi. Sunan shi guda biyar: As-Siddiqu, Al-Atiqu, Al-Atqa, As-Sahibu, Al-Awwahu. Biyar. Title ɗin shi. As-Siddiqu, mai yawan gaskatawa. Domin da annabi Isra'i cikin dare, kafiran Makka suka ƙaryata. Sai suka ce, to kai Abubakar, kai ne sarkin gaskatawa. Mutumin naka ga abin da ya ce, wallahi la usaddiqannahu bi ab'ada min dhalik. Zan gaskata shi da abin da ko ya fi abin da kuka faɗa ban mamaki. Sai aka kira shi ne As-Siddiq. Title ɗin shi yana daga cikin kirarin shi Al-Atiq, wato ‘yantacce. Wasu suka ce saboda kyawun fuskar shi, wasu suka ce a'a, mahaifiyar shi takan yi wabi, kun san wabi ko? A haihu ɗa ya mutu. Ta ce Ubangiji, ta je Ka'aba tun ma zamanin jahiliya. Ta ce, Ubangiji, in ka bar min wannan ɗan, ja'altuhu atiqan lak, na bashi ‘yantacce don bauta maka. Daga nan ya samu suna Al-Atiq. Ba Atiku ba, Atiq. Ku faɗa mu ji, Atiq. Yawwa, ku faɗi ƙafin ya fito da kyau. An gane ko? Kirarin shi na gaba ana kiran shi As-Sahibu. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sura 9, Suratul Tauba. Kaga Allah ya kira shi sahibi, suka ce kirarin shi na uku kenan. As-Siddiq, Al-Atiq, As-Sahib, sannan kuma Al-Atqa.
A cikin suratul Laili tun daga aya ta 17 zuwa 21. Sunan shi al-atqa. Wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahad. Saboda yana ba da dukiya baya jira a gode mai. Kirarin shi na nawa kenan? Na biyar al-awwahu. Nana Aisha ita kuma ta kira shi da wannan, kuma ta ji daga bakin Annabi. Al-awwahu mai yawan kuka saboda tsoron. Irin waɗannan mutane ne ake samun wasu ƙazamai ke zage sahabbai, wasu la'anannu. Allah ya wani annabi ne Allah ce da shi la'awahu muni. Awwa mai yawan kuka saboda tsoron. To kun ga daga cikin sunaye ai mun fito da ciyar da dukiya. Ya ciyar da dukiya ba ta wasa ba. To ina wannan ne saboda watan ciyar da dukiya, watan Ƙur'ani, watan infaƙi, watan tsayuwa, watan azumi, watan tausayi, watan jinƙai, watan sada zumunta, watan kai ziyara a yi umra idan ana da hali. Allah ka ba mu hali. Kullum Ƙur'ani Allah kan gabatar da dukiya sama da rai. Jahidu bi amwalikum then wa anfusikum. Amma akwai aya ɗaya ita kaɗai tilo a Ƙur'ani inda Allah ya gabatar da rai kafin dukiya. Bari ba ku kacici kacici, wace sura ce? Na'am. Sura ta nawa? Ni ƙa'ida ta ke sai kun bani tabba aya ta nawa? Ai shi kin ko kin ko. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Qatilu. Can cikin Tauba. Aya mai lamba 100 da ainihin 11. To kun ga nan ne Allah ya gabatar da rai. Anfusahum sannan wa amwalahum bi anna lahumul janna. An gane ko? Duk nuna muku yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake fifita ciyar da dukiya. Kuma abin da kika bayar komai ƙarancin shi, wallahi Allah zai baki lada. A cikin Sahihu Muslim, mala'iku guda biyu suna yin magana. Sukan ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Ya Ubangiji, duk mai ciyar da dukiyar shi Allah ka bashi buɗe. Duk mai ɓoyewa yana yin ƙanƙabo da lukudi, Allah ka bashi karyewa. Kin gani? Khalafan ko talafan. Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Ubangiji, duk mai kashe dukiya saboda Allah ka ƙara mai buɗe. Wanda kuma ke rowa ka bashi hasara a dukiyar shi. To ai bai kamata ki buƙaci a ce an baki hasara ba. Allah ka tsare. To wannan kusan mabuɗi ne, na ce da ku karatun kamar da Larabci muna kiransa al-kashkul. Kashkul kamar ki ce wato hatsin bara. Akwai kaza kaza ciki misali. Kun ga mun fara da maganar farko, Sayyidina Abubakar da kuma ciyar da dukiya. Sannan nakan yi tambaya, yaya sunan mutumin nan da ya ba da gonar shi da ya karanta ayar manzon ladikula? Waye? Abu Dahdah. Ya cikakken sunan shi? Sabitu ibn Dahda ibn Nu'aym al-Madani. Jamil, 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 jamil. Wane ne ya ce ai yau sai na tsere Abubakar Siddiq? Nawa Abubakar ya bayar lissafin da muke da shi?
Dirhami 40,
40? 40,000. Inda za ki canza 40,000 zuwa naira, kai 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 kai, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Allah, kuɗi ne mai yawan gaske, kuɗi ne maɗuɗu, kuɗi ne mai yawan gaske. Sai na Abubakar an kira shi da suna mai al'atqa. Ko faɗi sauran guda huɗu.
Al-Atiq, As-Sahib, Al-Awwam, As-Siddiq.
As-Siddiq, As-Siddiq. Ko an ce da shi as-sahib saboda wata aya. Idh yaqulu la tahzan inna Allah
Lisahibi Allah ma'ana.
Ya ce da abokin shi, wato annabi ne ya ce da sahibin shi, wanda Allah ya ce da shi sahibin rasul, shi za ka zaga? Ya la'anan ne, a'udhu billah, Allah ka tsare mu ka kare.
To bayan mun ji wannan, to kuma wata ne da aka saukar da Qur'ani. Ka ji abu na biyu. Idan a cikin hatsin bara kun samu wancan, an samu labarin ciyarwa, to ga abu na gaba kuma a cikin al-muhadara al-kashkuliya, wato ainihin hatsin bara ke. Qur'ani an ɗauko sunan ne daga ainihin ƙara'a. Qur'ani na nufin karatu. Ne ya ce fattabi qur'anahu ay fattabi qira'atahu kenan. Da haka suka ce Qur'ani ita kanta kalmar tana nufin karatu ne. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana ay fattabi qira'atahu. Thumma inna alaina bayan. Qur'ani ya Allah mafi girman littattafai gaba ɗaya, mafi darajar littattafai, mafi ƙimarsu, shine alƙalin littattafai, shine wa muhaiminan alai. Wannan Qur'ani an saukar da shi ta fuska biyu. Ta fuskar ɗauko shi daga Allahul Mahfuz a kawo shi saman duniya. Wannan kuma an yi ne a watan Ramadan, shine mana inna anzalnahu fi lailatul baraka inna kunna munzirin. Sura mai lamba 44 aya ta farko ad-dukhan. Wannan kenan. Nan sai Allah ya ce anzalnahu. Can kuma ya ce me? Wa nazzalna alaykal kitab. Kinga akwai anzala, akwai nazzala. Anzala saukarwa a dunkule daga Allahul Mahfuz zuwa saman duniya, ana sauko da shi a hankali a hankali cikin shekara 20 da nawa? 23. To nazzala kenan. Shi yasa in kika tashi fassara anzala sai kice ya saukar, nazzala ya sassaukar a hankali a hankali, kamar da suke cewa in piecemeal, ba gaba ɗaya ba. Kuna fahimta ta dai? Zan fa tambaye ku don ƙa'ida ta ce. Ana qulu as'al. To wannan littafi malamai sun kasa shi wato bisa la'akari da surorin shi gida huɗu. Kuna ji na? Ƙur'ani surorinsa nawa ne? 110 nawa? Da goma sha. Surar farko ita ce? Surar ƙarshe ita ce? To me yasa mutane ke cewa ai zai karanta ma daga Bakara har Nasi? Ina Fatiha? Ai suna faɗa. Ina ka ji Fatiha? Ita ce kuma Ummul Qur'an. Ita ce kuma Ummul Kitab. Sai dai ka ce zai karanta maka daga Fatiha. Jami, jami, jami. Qur'ani akwai suran da suka fi tsayi, ana kiransu at-tiwal, haka malamai suka kasa su. Akwai at-tiwal, akwai al-mi'in, akwai al-mathani, akwai al-mufassal. Ku riƙe wannan, na san ku da ƙoƙarin riƙe karatu yadda nake fahimtar kuna rubutu, haka ake so. In ka ji ilimi maza maza ka rubuce shi. In ka san ilimi riƙe shi, in ya kuɓuce lalabo shi. Ba ki rubuta ba lantana ki lalabo shi. Kuna fahimta ta da kyau? Farko ana cewa me? Al-attiwal. To su guda bakwai ne. At-tiwal. Waɗanda suka fi kowace sura tsayi a Ƙur'ani. Farkon su wacce ce? Ta kowa ya sani. Baƙara. Ita baƙara kuma saboda ƙimarta aljani shaiɗani baya shiga gidan ana karanta baƙara. Wallahi. Baƙin aljani mai shiga jikin mutane ki samu baƙara. Ke daga karanta baƙara. A cikin hadisin Abu Umama al-Bahili a cikin Sahihu Muslim, Annabi ya ce iqra'u suratul baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Yace ku dage makaranta baƙara. Wallahi riko da baƙara albarka ne. Sakaci da baƙara kan kawo cizon yatsa takaici. Kuma masu sihiri baƙara ta fi ƙarfinsu. To ba baƙaran ba, ya kamata gaba ɗaya yanzu a ce duk kun sauke Ƙur'ani, kuna ma sauka ta biyu ko ta uku yanzu. Allah ko. Dukkan kunnan da na gan ku alama masu himma ɗin nan. Ya kamata a ce tun ranar Asabar Waccan 1 ga March da aka fara azumi, kin ɗauki Ƙur'ani tiriyan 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 tiriyan. Asabar na zuwa kin sauka ɗaya. Yanzu kin sauka ta biyu, ya kamata kina saɓi na uku ne yanzu. Ramadan na cika kina da sauka huɗu. Ya Allah, Allah ka ba mu.
Amin.
Haka ba zai yiwu ba sai kin cire kasala. Sai kin haƙura da ainihin social media. Taɓe-taɓe, 'yan TikTok, 'yan taktaka, 'yan Facebook, 'yan Fasbaka, 'yan Twitter, 'yan Tautara, 'yan WhatsApp, 'yan Wasafa. Haƙura da su. Sai an kulle TV, sai dan TV dan kallon tafsirin malamai, to wannan kuwa. 'Yan kallon TV saboda kallon Premier League, za a yi ƙwallon ƙafa, Man United da wacece-wacece da sauransu. 'Yan La Liga za a yi tsakanin Madrid da Barcelona. Come on. Ramadan ɓata lokaci. Ba lokacin wasa ba ne. Ƙwallo. Me amfanin ta misali? In za ka yi cap-cap ka tsinka jini a gidanka misali, it's okay. Amma yadda take a yau ta zama professional, a samu kuɗi, a yi wasa da sallah. La, ba don wasa Allah ya ba. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. La, sura mai lamba 23. Saboda haka za ki iya. Idan kina son kuma misali kullum ki sauke Baƙara, to bari in baki tsari. Da sassafe ki ɗauko daga farkon Baƙara zuwa afatatma'un, izu ɗaya kenan. In kin gaji ki huta. Bayan kamar misali lokacin duha, sai ki ɗauko daga afatatma'una am lakum zuwa sayaqulu sufaha. Kin samu biyu. Bayan azahar sayaqulu sufaha zuwa wadhkurullah, kin samu uku. Bayan la'asar uzkurullah zuwa tilkar rusul, kin samu huɗu. Duk izun da ke Baƙara kin ƙare, ragowar bai kai izu ba. Tilkar rusul zuwa qul unabbi'ukum bi khairin min dhalikum, can cikin suratu Ali Imran. In kika ɗauki wannan tsarin, a kullum za ki sauke Baƙara. Kun fahimce ni da kyau? Kuma sauke Baƙara, na ɗauki Baƙara ƙasa da awa 1. Ni ta min yawa Baƙara awa 1. In dai zan yi. Amma ba ka ba sai ki awa 3 kina ta danne danne wani. Kuma lokaci na tafiya. Ko mutuwa na zuwa. Ajali na zuwa. Baya jiran kowa ajali ne. A Ramadan ɗin nan mun sallaci kusan gawa nawa? Kuma a nan ma nawa aka sallata? Nawa ake ta mutuwa? Mutuwa ba ruwanta. Ita tana da abu biyar mutuwa. Farko dai ba ta jira. Halinta ne. Sai dai a jira ta. Dukkaninmu nan jiranta muke. Ba ita ke jira ba. Halinta ne. Na biyu, ba ruwanta da waye kai, namiji ko mace, malam, almajiri, yaro, babba, a haɓa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Na uku, ita ke maraitar da 'ya'ya. Ce yaro ya zama maraya. Allahu akbar. Uban ya tafi, uwar ta tafi. In ba a samu kulawa ba, sai ga zama abin tausayi. Kaga inda za a kula da shi, wani gagarumin mahaddacin Ƙur'ani ne. To amma ya rasa gatan, sai kaga baiwar ta mutu. Mutuwa na da wannan hali. Na huɗu, mutuwa ce ke miki transfer, canjin gida daga gadonki babba da aka taho da shi daga waje ɗin nan, a kai ki wani irin gado na ƙasa, a ɗan tsuki, ga duhu, kwana biyu, tsutsa ta dinga sukuwa akan mutum. Ya Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab, Rabbi sallim, sallim. Dan ya ce, "Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhu indana kitabun Hafiz." Mun san abin da ƙasa ke cinyewa daga jikin ɗan adam. A nuna miki gawan da ta rasu, bayan kwana 10 sai ki ce, "Anya ita ce ba ita ce?" Malamarin ya canza. La ilaha illallah. Saboda haka, kar mu yi wasa da lokacin nan da mutuwa ba ta jira. Ɗabi'a ta kenan.
Ita ke maka canji. Akwai wani tsohon gwamna da ya rasu kusan shekaru 3. Gwamna ne. Sai mutane suka ɗauko hoton ofis ɗin shi na gwamna, sai aka turo a shafin yanar gizo, suka ɗauko makabarin shi, sai suka ce jiya ga inda yake ofis, amma yanzu kuma ga inda yake. Haka suka ce, jiya was here, now he is here. Haka suka ce. Wannan ba wa'azi ba ne? Ba faɗakarwa ba ne? To kar mu wasa. Ƙur'ani mai girma, Baƙara ita ce mai mafi tsayi na farko. Tana da aya nawa? Tuna, ku tuna, ku tuna. Mu ce mai tun da 82? 80 da? Madalla. To na faɗi da biyun nan da niyya ne. Da niyya na ce da biyu, ai da shida ne. Lissafin Ibn Warsh da biyar ne. To wace aya ce take da ainihin, wace aya ce take lamba 282? A dai Bakara ɗin. Na'am? Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu wa laktub bainakum. An gane ko? Ita ce mafi tsayi. Ita kaɗai ta laƙume shafi gaba ɗaya. Haka ne ko? Gashe ku ɗaliban Ummul Qura. Masha Allah, masha Allah. Dama Ummul Qura aka ce ko? Allah ya fifita Makka sama da kowane gari. Sunan Makka Ummul Qura, uwan birane gaba ɗaya. Kuma ya fifita Qur'ani sama da duk littattafai. Ya fifita wani ruwa sama da kowane ruwa. Wanne ne? Zamzam. Ya fifita Juma'a sama da dukkanin. Ya fifita Annabi Muhammad sayyidul khalq ajma'in. Ya fifita wani dare sama da darare, Lailatul Jamil, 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 jamil. To shikenan. Baya ga waɗannan, Baƙara ce ita ce ta farko wajen tsayi, sai kuma suratu Ali Imran, sai suratul Nisa, sai wace ce kuma? Baya ga Nisa. Al-Ma'ida ne, sura ta 5. An'am ta 6. A'raf ta 7. Al-Anfal ita bata kai 100 ba, sai aka jona ta da Tauba. Su sai suka ba da ainihin surori guda nawa? Bakwai. Su ake kiransu at-tiwal. Almai? At-tiwal. To daga Yunus, sura mai lamba 10, zuwa sura mai lamba 49, Al-Hujurat, ana kiransu mi'in. Mi'in, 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 mi'in. Mimun da kasara, hamza da kasara da madda sai nu'ara. Kuna ji na? Ta uku sai as-sab'ul mathani. Ita ce Fatiha. Ita kuma Fatiha tana da suna sun kai 28. Ana kiran Fatiha ash-shafiya, al-kafiya, al-asas, ash-shafa'a, as-salat, suna da yawa. Ar-ruqya, jamil. Ana kiranta Ummul Kitab, Ummul Qur'an. An kira ta ar-ruqya saboda hadisin Muslim, lokacin da sahabbai suka je wata unguwa, sai suka bi ta wani ƙauye. Suka ce da mutanen ƙauyen, "Ku ba mu abinci," suka hana su. Sai kunama ta gallara ma shugaban ƙauyen harbi. Sai suka ce, "Da Allah ku taimake mu. Eh, kun hana mu abinci, kun zo neman taimakon mu." Ai shikenan, mai kyau ka ɗauka ka bayar aure mara kyau. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya karanta musu Fatiha. Wallahi sai warke garas. Annabi ce, "Wa ma adraka annaha ruqya." Yau baka san Fatiha ruqya bace? Mece ce ruqya da Hausa? Ku gaya min. Ruqya da Hausa.
Waraka.
La. Shifa ita ce waraka. Ruqya da Hausa ana kiranta tawaida. Tawaida. Ku sani ba to ku san wannan Hausa daga yau. Sunanta daga ta'awiza, Bahaushe ya bata ke cewa tawaida.
To ita Fatiha ana kiranta as-sab'ul mathani wal qad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. Kun gane? Kashi nawa kenan? Kashi nawa kenan? Ya salam. Na uku kenan. Kashi na huɗu waɗanda ake kiransu kuma al-mufassal. At-tiwal, al-mi'in, al-mathani, al-mufassal. Akwai surori da ake kiransu al-mufassal. Me yasa ake ce musu mufassal? Eh, saboda Fatiha bismillah tana yawan shiga tsakaninsu. Mufassal. Yanzu idan kika tashi daga misali suratu, mu ɗauka daga suratu Alfil zuwa suratun Nas, a shafi guda ba samun bismillah da yawa? To bismillah tana rarrabe tsakaninsu. Wannan rarrabewar shine ma'ana mufassal. Daga Bakara kafin ki je Ali Imran, shafi nawa kafin ki ga bismillah? Shafi da yawa. Za ki je shafi 10? Shafi 10? Kai wane 10? Shafi nawa? To shi yasa ba a kiransu mufassal, ana kiransu at-tiwal. To haka malamai suka kasa wato ainihin Qur'ani, tunda muna magana kan Qur'ani a cikin laccan mu muhadara kashkuliya a Tsimbara. Kuna fahimta ta? Jamil. Al-Imam al-Ajhuri sai ya waƙe su. Yace awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wa huwa al-jali wa min abas li akhir duha wasat wa ma baqi qisaruha bila shatat. Ko faɗa awwalu suratin min al-mufassali.
أول سورة من المفصل.
Awwalu suratin min al-mufassali.
أول سورة من المفصل.
الحجرات لأبس وهو الجلي. لا حول ولا قوة. الحجرات لأبس وهو الجلي.
وهو الجلي.
أول سورة من المفصل.
أول سورة من المفصل.
الحجرات لأبس وهو الجلي.
الحجرات لأبس وهو الجلي.
ومن أبس لآخر الضحى وسط.
ومن أبس لآخر الضحى وسط.
ومن أبس لآخر الضحى
ومن أبس لآخر الضحى وسط.
وسط. وما بقي قصارها بلا شطط.
وما بقي قصارها بلا شطط.
وتحدث.
أول سورة
Daga ɗan zuwa da nake na fahimci kuna da hazaƙa ƙwarai da gaske. Saboda haka wa za ta haddace, wa za ta kawo mini? Maza maza muna da sauran bayani ba mu ƙare ba. A da ka fara da ka. To kawo a littafin, kawo tun da ke rubuta ko?
أول سورة من المفصل الحجرات لأبس وهو الجلي.
Da kyau.
ومن عبس لآخر الضحى وسط.
وما بقي؟
وما
Ba ki rubuta ba? وما بقي قصارها بلا شطط. وما بقي قصارها بلا شطط. Ku faɗi وما بقي قصارها بلا شطط.
بلا شطط.
أول سورة من المفصل.
أول سورة من المفصل.
الحجرات لأبس وهو الجلي.
الحجرات لأبس وهو الجلي.
ومن أبس لآخر الضحى وسط.
ومن أبس لآخر الضحى وسط.
وما بقي قصارها بلا شطط.
وما بقي قصارها بلا شطط.
Abinda al-Imam al-Ajhuri yake nufi a nan, bayan yi magana, an yi magana akan diwal, mi'in, saba al-mathani ko waɗanda suka rage ana kiransu mufassal, wanda bismillah ke yawan shiga. To amma kuma ai ba duk mufassal suka zama tsayin su ɗaya ba, ko ba gane ba? To malamai sun yi saɓani, wai mufassal daga ina ne? Generally suka ce daga suratul Hujurat. Shi yasa ya ce awwalu suratin min al-mufassal al-hujuratu. Ko mu gane ba ne? Sai suka kasa su gida uku. Akwai mufassal masu tsayi, akwai mufassal tsaka-tsaki, akwai mufassal suka fi rashin tsayi. Yanzu misali ina tsaye naka, Aya nawa ce? Ka gani? Ka haɗa da suratul Hujurat? Amma duk sunansu mufassal. Shi yasa waɗannan ana kiransu qisarul mufassal. Ku sake, awwalu suratin minal hujuratu li abas wa min abas li akhir duha wa ma baqi qisaruha. Ma'ana farkon sura cikin mufassal daga al-hujurat ne zuwa abasa. Daga sura ta 49 zuwa sura ta 80, lambar abasa kenan. Sannan kuma wa min abas li akhir duha wa satratu duha, sura mai lamba 93. Sannan wa ma baqi, abin da ya rage zuwa nasi qisaruha bila shatat, ba tare da shishigi ba. Ya faɗe su ne a waƙe don ki ji daɗin haddacewa. To Ƙur'ani kenan. To bayan mun ji wannan, sun ɗauko muku Ƙur'ani yana bin ka bashi, yana bin ki bashi a wuri 16. Kuna ji na? Haƙoƙin Ƙur'ani guda 16. Ku kiyaye da kyau. Ƙur'ani da kike ji yana da haƙƙi a kanki. Ke ba ki da haƙƙin komai akan Ƙur'ani. Ay wallah. Malil Qur'an alaina huquq. Haƙoƙinsu ga su a gurguje. Farko imani da shi, na biyu koyon shi, na uku koyar da shi, na huɗu haddace shi ko kai laushi ciki, na biyar ka saurare shi. Karki surutu ana karanta shi. Haƙƙi na nawa kenan?
Na biyar.
Haƙƙin Ƙur'ani na ainihin shida, wato ki ringa lura da me yake cewa, tadabburu ma'anihi. Wai me Allah yake cewa ne? Ki sa kunne ki fahimci me yake cewa. Na bakwai, karanta shi. Karatun Ƙur'ani ibada ne. Ƙur'ani na bin ki bashi, amma ki je an baki Ƙur'ani kawai kin sa a leda kin aje, baki karanta shi kamar kayan ado? La, biki sauke mai haƙƙin shi ba. Na takwas, a karanta shi da tartili. Dan ya ce wa rattilil Qur'ana wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al Qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. Karanta Qur'ani da tartili abun kunya ne a shekarunki. Zo kina cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan Qur'ani ne? Ai sai ki ba mu kunya wallahi, hajiya. Arrahman maliki yawmiddin, yawmiddin. Wa rattilil Qur'ana tartila. Ai na'am. Saboda haƙƙin Qur'ani na takwas tartili. Haƙƙinsa na tara, a je a koyo yaren shi. Me yaren Qur'ani?
Larabci.
Bilisanin arabiyyin. Inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Saboda haka a koyi larabci dole ne. Bature ya zo ya matsa mana an koyi turanci, har da Faransanci, har da Jamusanci, har da Portugalanci, duk ci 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 an yi. Amma larabci muna wasa da Arabiya. Daga sunan makarantar ku ya kamata ce kowa tana jin larabci cikin ku.
Insha Allah.
Bari ma in tambaye ku. Ja al-muallimu, ku fassara min.
Malami ya zo.
Na ba ku maki 5. Ramadan shahrul baraka.
Ramadan wata mai albarka.
Jamil, maki 5. Alma'u nafi'un.
Ruwa mai amfani.
Jamil, masha Allah, masha Allah. Alminjalu alatul isti'mal. Da niyya na bayar, da niyya. Alminjalu alatul isti'mal. Amin malama. Alminjalu alatul isti'mal. Kun san minjalu? To ba zan gaya muku ba, sai dai muku kwatance in za ku gane. Shi minjalu karikici ne cikin karikicen Hausawa da shi ake yankan ciyawa. Ai kun gane ko? Lauje da larabci shi minjal, da yawa manajil. Ku iya Arabiya.
To idan ce alminjalu alatu listi'mal, lauje ai abin amfani ne, misali. Kun gane ko? To abinda nake cewa koyon larabci, wallahi in zai yiwu a gidanki ki ringa ma 'ya'yanki larabci. Ta'al, ijlis, iqra, ruh masjid. In mace ce ta'ali, اطبخي الطعام, نمي في الوقت المبكر. Yani a hankali a hankali, ai da karo karo giwa tafi dangi. Bature da yazo sai matsa mana turanci dole. Har a makaranta idan baka turanci ci ka tara. Sun cinye mu da yaƙi. To koyon larabci haƙƙi ne na nawa? Na takwas. Dole sai an koyi Haka ne, na tara.
Na tara.
Jazakumullah khair. Sannan na 10, tawqiruhu wa tabjiluhu, mutunta Qur'ani. Kamar ya karki sa yawo ki juya Qur'ani, la. Kina karanta Qur'ani cikin takarda sai ki lakuci yawo. Ya ni ba na ci yawo najisa bane, ba najisa bane, yawon dan adam mai tsarki ne ita, amma kuma bai kamata ka sa ka juya Qur'ani. Inda takardar kuɗi a banki ba yawo ake sa ba, wata roba suke sa da ruwa ana juyawa, suka ce saboda kuɗi mai tsafta. To kuɗin ya kai Qur'ani tsafta ne? Ko ba gane ba? Tayyib. Na gaya muku ne sar, sai kuma muku bayani daki daki. Haƙƙin Qur'ani nan zan faɗa.
Na 11.
11 ko? Mayar da Qur'ani alƙali lokacin ja'in ja. Farduhu ila Allah rasul. Ar-raddu ila Allah huwa ar-raddu ila kitabillah. Aina. Mayar da Qur'ani alƙali idan kin ja ta ja, to me Allah ya ce? Ban zauna lafiya ba? To shi ma wannan haƙƙi ne na Qur'ani. Sai haƙƙi na nawa? Haƙƙin Qur'ani na 12, idan Qur'ani ya yanke hukunci, kar ki ji kunci a zuciyarki. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaytu wa yusallimu. Saboda haka koruwar kunci a zuci haƙƙi ne na Qur'ani. Haƙƙi na 13, wa yusallimu taslima, shine at-taslimul kamil, total submission. Wannan haƙƙi ne na nawa kenan? Haƙƙin Qur'ani na 14, koyon tafsirin shi. Dole a koyi tafsiri. A to ban san tafsiri ba, ta ina zan tsotsi roman Qur'ani? Ko bu gane ba ne? Wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsir. Kusan tafsiri. Muna son a samu lokacin da mata za ku dinga yin tafsiri. Ina fata kuna yi. Abu ne muhimmi. A ce malama wance ki zo Ummul Qura ki za ki mata tafsiri yan uwanki. Na san kun fara kai wannan matsayi. To Allah ya sa haka. Ka manyan malaman tafsiri mata a duniya. Ummu Atiyya tun zamanin sahaba. Nana Marwaziya ita malaman hadisi ce. Ta rayu shekara 100 amma ba ta taɓa aure ba. Ikon Allah. Amma malaman malamai ce. Haka Allah ya kaddara mata. To ba za mu yi koyi da ita auren rashin aure ba. Ita ba da ta yi ba. Aure ku tashi ku yi aure 'yan mata, Allah ba ku mazajen kirki. Kuma samari Allah ba ku matayen kirki.
Amin.
Ba ku za ku ce amin ne ba, kuma za ku ce amin. Kun yi shiru ko? To ku ce amin a madadin su. Barakallahu fikum. Allah ya karɓa mana. Saboda haka ya ne koyon tafsiri dole ne. Sai haƙƙin Ƙur'ani na 11, 12, 15 afwan, da abatul khalqi ilai, dole a kira mutane zuwa Ƙur'ani. Wa dhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Gayyatan mutane, ni kar ka kira ni zuwa ga kundin wani makhluk, ka kira ni zuwa ga littafin mahalicci, dan shi yayi ni, shi san rayuwata, shi san lokacin mutuwata. Gaya min me ya ce, in bi dokokinsa in zauna lafiya. Amma ka ɗauko min dokokin wani bature, bature bai yi ni ba, yanda Allah ya shi ne ma ya yi ni. Kira ni zuwa ga littafin Allah. To kiran mutane zuwa Ƙur'ani haƙƙi ne na Ƙur'ani a kanki. Ko ‘'ya'yanki ki ce da su kun ji ga gafa abin da Allah ya ce.
Yarki in mai neman auren ta zo, ki ce ke ki mai da hankali, ina mutumin kirki. Ki karanta mata alkhabithatu lil khabithina wal can cikin sura mai lamba suratu an-nur, aya mai lamba 26 misali. To wannan muhimmin lamari ne, shine kiran mutane zuwa Qur'ani. Sai haƙƙi na goma sha nawa? Mayar da Qur'ani sama da kowace irin doka. An yakuna al-Qur'anu fawqa jami'i dasatir. Dasatir shine jam'in dustur. Dustur na nufin constitution. To duk wani constitution na mutum, to Qur'ani yana sama da shi. Kun ji haƙoƙin nan ko? Haƙƙi na farko ku gaya min.
Imani.
Haƙƙi na biyu. Haƙƙi na uku. Haƙƙi na biyar.
Haddace shi.
Na biyar kenan? Haƙƙi na shida.
Na biyar.
Na biyar. Na'am.
Na biyar.
Haƙƙi na shida. Tadabbur. Haƙƙi na bakwai.
Karanta shi.
Haƙƙi na takwas.
Karanta shi tartilan.
Tartil. Haƙƙi na tara.
A je a koyi yare.
Haƙƙi na 10.
Mutunta shi.
Haƙƙi na 11.
Mayar da shi alƙali wajen ja'in.
Haƙƙi na 12.
Ba daɗi.
Madalla. Haƙƙi na 13.
At-tafsirul kamil.
Kamil. Haƙƙi na 14.
Koyan tafsiri.
Haƙƙi na 15.
Da'watul
Haƙƙi na 16.
Mai da Qur'ani sama da komai.
Barakallahu fikum. To ɗaya bayan ɗaya kafin lokacin mai tafi. Dan na gaya muku ne sar sai kuma sharhi ko? Dama na gaya muku muhadarar mu kashkuliya. Kashkul, kashkul abu wanda yake komai za ka same shi gwargwadon hali. Mu magana kan tarihin sahabbai, mu magana kan ciyarwa, sannan mun ɗauki wannan shine muhadara kashkuliya, in ka so ka ce hatsin bara. Bai. Ya'ani haƙƙin Ƙur'ani na farko, farko tukun menene haƙƙi? Inda za a tambaye ka ce wai menene haƙƙi? Haƙƙi abin da sai an tsayar da kai sai ka sauke shi. Ɗaya kenan. Haƙƙi duk abin da za ka riƙe ka ce nawa ne, kuma duniya ce da haka ne. Misali jakarki da kike sa littattafanki, haƙƙinki ne ki ce tawa ce, dan ke kika saya da kayanki misali da kuɗinki. Kin ga misalin haƙƙinki. Ko bu gane ba ne? Gidanki da Allah ya baki hali kika gina, haƙƙinki ne ki ce nawa ne. In baki a duniya magadanki suka ji abu suka ji abu. Haƙƙinki. To Ƙur'ani yana da haƙƙoƙi akan kowanne cikin mu. Su 16 nan ba iyakansu ba kenan, faɗa taƙaice ne. Haƙƙi na farko imani da shi. Al'imanu bihi. To imani na nufin me? Imani shine ma waqara fil qalb wa nataqa bihi lisan wasta'malahu al jawarih. An gane? Abin da ya zauna a ƙoƙuwar zuci, harshe ya furta, gaba ta aiwatar, wannan shine imani. Misali, mun yi imani azumi a watan Ramadan wajibi. Haka ne? Jami. To kuma mun faɗa da bakinmu wajibi. Kuma gashi muna yi aikace da imani. Yanzu da za a samu wani kafiri ya ce shi bai imani da azumi, amma dai zan yi azumin ne in taya musulmi in ji ya suke ji. Yaya, yana da lada? Babu lada. Saboda cikin Bukhari da Muslim annabi ya ce sassa. Ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban. To shi ba shi da imani. To imani da Ƙur'ani shine lamba 1, lamba ta ɗaya. To mun yi imani mu tun daga Fatiha zuwa Nasi. Duk baƙi na Ƙur'ani Allah ne saukar da shi. Kafin ki magana wani haƙƙi sai kin fara tabbatar da wannan. Dan ba a maganar rufi idan baka da foundation. Wa ke maganar batirin mota baka da koda mota? Kun fahimci Hausar da kyau? Saboda ka imani da Ƙur'ani awwalu ma yajibu ne. To mun yi imani cewa Ƙur'ani kalamullah, maganar Allah. Kuma ba halitta ba ne. Ku kiyaye, akwai 'yan bid'an da ke cewa Ƙur'ani halitta ne. Duk wanda ya faɗa haka ya kafirce. Eh wallah. Laysa al-Qur'anu makhluqan tayyib. Ƙur'ani saukakke ne, ba halittacce ba ne. Araftun nan? Tayyib. Na biyu, koyo Ƙur'ani.
Dole ne sai kin koyi Qur'ani. Qur'ani na binki, yana bina, yana bashi. Shi yasa tun farko za ga an buɗe makarantun Qur'ani. Wannan ƙasa ta mu ta ƙasar Kano da kuma Arewa umuman, alhamdulillah, ƙasar ta shahara da karatun Qur'ani. Musamman lokacin alaƙanmu da ƙasashen Maghrib, irin su Tunisia, irin su Algeria, irin su misali Morocco, alaƙanmu da misali gidan Shehu Magili da suka zauna a Kano, har ake cewa unguwar Turawa. Ai ba Turawa, ai Larabawa ne. Ai daga nan ne ma aka sami Kano Jalla babbar Hausa. Ai jallabar Hausa ake ne. Yakan ce wallahi ana jallabar Hausa. Jallab mai ɗauko abinci ya kai ƙasar Hausa shine fa jallabu biladi Hausa. Shi kenan ba Hausa ce jallar Hausa. Jallab babbar Hausa.
Hausa.
Arabtum? Ana jallabu biladi Hausa, yani ana ajlibu ta'am ila biladi Hausa. Shi kenan ya zama jallaba Hausa. So abinda muke cewa a nan, tun wannan lokaci, shekaru na kwankwan bilo ake karatun Qur'ani. Akwai wani lokaci a Makka na je umra, zai kai shekara kusan 15 yau. Sai mazauna Makka Hausawa sai suka shirya baje kolin Qur'ani. Suka gayyaci gwamnan Makka. To ni suka gayyata in yi jawabi a lokacin idan gwamnan ya zo. Kuma da Larabci ne, of course. Saboda sai mahaddata Qur'ani a nan yankin Shari al-Mansur da irin su Hosh Bukur da irin su suka zo da Qur'ani irin rubutunmu na Hausa. Suka zo da allo da kutun tawada da alƙalami. Na ce da su, ya kai mai girma, هذه عندنا بنيجيريا بلاد حوسة تحديدا عندنا النظام القرآن والألواح كده. Ce masha Allah. Ma'ana mu rubuta shi muke da hannu. Yanzu kuka je Zaria akwai makarantun da yara 'yan mata bayan sun gama hadda sai sun rubuta kuma da hannu. Sani ko nan Kano mun fara wannan ba. It's very important. Sai sun rubuta da kowace ruwaya. Imam Warsh an Nafi' da kyau. Ina Warshawa cikin ku? Hafs an Asim. Al-Bazzi da Qumbul an Ibn Kathir. As-Susi Ad-Duri daga Abu Amr al-Basri. Khalaf Khallad daga Hamza. Hisham ibn Dhakwan daga Ibn Amir al-Shami. Hafs ad-Duri ta fuska bai ruwaya. An gane ko? Wa haka ba. Haka misali shi Hafs da abokin karatun shi, ku tuna min sunan shi. Al-Muhim Shu'ba. Shu'ba aina. Siliya ce Suliya. Waɗannan muhimman lamura ne. Kuma na kowace ruwaya muna so. Ba ma tare da masu sukar ruwayar Hamza wai ai ya zo da bid'a. A'udhu billah. Ka san Hamza kuwa? Hamza? Wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattila. Hamza. Murattil. Kayf? ومالك يوم الدين راويه ناصر وعند صراط وصراط لقنبل اتبع قنبل. Saboda haka yani karatun Qur'ani da koyo shi. Aiwa. In zaki je ki karanta chemistry da physics da waye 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 da waye waye. Biology, ki yake karanta Qur'anology mana. Ba da logy logy bane. Mu ma Qur'anology, Sunnanology. Kuma ku mai da hankali wajen masu karantar da Qur'ani, ku mutunta su. Allah kuma su goma ta arziki. In ba duk sun tsaya ba kwa kuka gina wannan wurin? Ba a raina malamai. Ƙasar Hausa ce aka gamu da sartse. Kaga malamai ana musu wani irin shege. Idan ce ai imamu gatan gawa. Ba daidai ba ne. Wannan wulakanta Qur'ani. Saboda wai mutum na baya turanci a ce ba shi da ilimi. Ya za ka ce ba shi da ilimi? Ta haddace Qur'ani ka ce ba ta da ilimi? Ka ɗauka turanci shine ilimi? Come on. Yani koyon Qur'ani haƙƙi ne na biyu. Kuna ji na? Kuma haƙƙi na uku, koyar da shi. Ta'allumuhu ta'limu.
Saboda haka idan kika koyi Ƙur'ani, to akwai bashin Ƙur'ani a kan ki, sai kin koya musu. Aƙalla ki koya ma 'ya'yanki. Dukkanin kuna in kun koma gida, ku sanya ma yara lokacin karatun Ƙur'ani. Da Ramadan bayan sallah asuba ku hana kowa bacci. An san lokacin gajiya ne. In an je goman ƙarshe to ƙiyamul nan ka iya ɗaga ƙafa saboda abin. Amma yanzu fa ku hana bacci da safe. Allah da safe Allah ke kasafi na alkhairi a cikin tabbataccen hadisi. Ki siyo whiteboard, farin allo, ko mai gida ya siyo miki, mai gida ya siyo min farin allo, ya siyo miki maka. Ki ringa ɗaura ma 'ya'yanki aya biyu, aya uku. Wallahi ba ƙaramin alkhairi kike ma kanki tattali a lahira ba. To amma ba za ki iya ba in ki kanki baki iya ba. Sai kin iya tukun. To baki tsaya kin yi ba. Kin shallake shekara 30, 40, 50, 60. Ina za ki tafi? Kina nufin kin rako mutane duniya kenan? Zuwan kare karofi ba rini ba matsa? Ya Allah. La, hada la yanbaghi, la yanbaghi abadan, abadan, abadan. Kuna fahimta ta? Tayyib. Haƙƙin Ƙur'ani na huɗu. Na farko dai koyon shi. Na biyu fa koyar da shi. Ta'allamuhu wa ta'a, na farko imani. Na biyu koyon shi. Na uku To kuma wannan haƙƙi na biyu da na uku, daga wani hadisi na ɗauko wannan haƙoƙin.
koyar da shi.
Hadisin Sayyidina Uthman cikin Bukhari da Muslim. Annabi ce, "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana Ta'allama wa 'allama.
wa 'allama."
Kenan ta'allum haƙƙi ne, ta'alim haƙƙi. Saboda haka kenan muna da haƙƙi biyu a nan, wato ainihin koyo Ƙur'ani da kuma
koyar da shi.
Yau da yake hanyar zamani ne na ci gaba, ta hanyar apps, application, akwai Ƙur'ani. Da zai dinga miki abin da suke kira auto reverse. Shi kaɗai sai dinga maimaita har sau 100. Duk abin da ya maimaita ko zai zauna. An gane? Aya ɗaya ki maimaita sau nawa? Wasu 'yan baiwa ne, maimaitawa sau uku sun riƙe. Wasu kuma sai an yi ta yi ana ta yi. Ko ba haka ba? To Allah ka ba mu Ƙur'ani. Haƙƙi na ainihin huɗu, haddace shi. Muhimmin lamari ne. Sai dai haddan Ƙur'ani a fuska biyu ne. Akwai haddace haruffan da baƙaƙen da komai ya zauna a zuci. Hadda Ƙur'ani ta biyu, kiyaye shi da kiyaye dokokin shi. In ka haddace amma kana tozarta dokokin, wancan haddan shirme ne. Kusan ba shi da amfani. Ɗan Mas'ud yake cewa kuna zamanin da mahaddata Ƙur'ani suna da ƙaranci, amma masu aiki da shi suna da yawa. Ya ce zamani zai zo za a buɗe Ƙur'ani, mahaddatan sai wata masu aiki da shi ya ƙaranci. Ya salam. Kuna ji na ko? Kuma laifi ne ka haddace wani Ƙur'ani ka bari ya zube. Ya tabbata hadisi, ban ga laifi mai muni ba irin wanda aka ba shi littafin Allah ya yi sakaci thumma nasiyahu. Shi yasa kar ka ce nasitu, sai dai ka ce unsitu. Annabi ya ji wani mutum yana karatun Qur'ani, sai ce, "Rahimallahu fulanan qad zakkarani ayatan kuntu unsituha." Yace Allah ji kanwa ne, ya karanta ayar da har an mantar da ni ita. Kar ki ce na mance, ba mance Qur'ani. Araftunna? Tayyib. Haƙƙi na nawa kenan? Yana daga cikin ma'anan hadda Qur'ani, Allah yana cewa, "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun." Taqilun ba ta'lamun ba ko? Allah ya faɗa cikin Baqara aya mai lamba 44. Allah yana cewa, ku dinga umartan mutane da aikin alkhairi, sannan ku mance kanku, bayan kuma kuna karanta littafi, shin ba ku da hankali ne? Yana cikin ma'anan mai hadda Qur'ani. Sai haƙƙi na nawa? Haƙƙi na nawa? Shine al-istima' wal isgha. Idan ana karanta Qur'ani ku shiru. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum. Aya mai 94, sura mai lamba 7, Al-A'raf. Ku yi shiru. A cikin aya mai lamba 29, sura mai lamba 46, Al-Ahqaf, ai kaga aljannu ne. Wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaru qalu ansitu.
Falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Aljannu sun ji Qur'ani sun ce ai shiru. Amma ki ana karanta kina ta surutu? La hada la yanbaghi. Bashi ne Qur'ani ke binki ke bina in ana yi ai shiru. To amma malam ga tambaya. Mu mun zauna muna tattauna matsaloli ne na rayuwarmu kuma ba laifi muke ba. Sai wance ta kunna karatun Qur'ani kuma ta ce kowa ya shiru, in ba ka ba mun yi laifi. Sai mu ce a ke ce kika yi laifi. Kin ga muna tattauna batu ne, ba sabo muke ba. Dan me za ki kunna Qur'ani ki sa mu yi laifi? Allah bai hana mu tattauna matsalar ba. Saboda haka nan ke ce kika buɗe ƙofa a yi laifi, sai dai mu ce ki kashe, mu kammala abin da ya shafe mu. Wannan ba laifi muke ba. Amma Abdullahi ɗan Umar idan yana ana karatun Qur'ani ya ji wani yana surutu sai ce ansit, Allahu ya takallam wa tatakallam ant, ansit, Allah na magana kana magana, man ant. Amma sai ka ga mutum ya sa Qur'ani shi da matar shi a mota suna tafiya suna hirar su. Wallahi ba. Haƙƙin Qur'ani na nawa kenan? Na nawa kenan? Yin shiru idan ana mai karanta shi. To ko da a cikin waya ne? Ƙur'ani a takarda da Ƙur'ani a waya, wanne ne Ƙur'ani? Na Ƙur'anin ba Ƙur'ani ba ne? Ok, abin da muke cewa Ƙur'ani a takarda shine mushaf. Ito amma za ka iya downloading mushaf a cikin waya. Sha ba laifi ba ne. Wata wayar sai kaga kana shaf, kana buɗe tana shaf shaf kamar takardar Ƙur'ani. Arafton nan? Saboda haka wannan kenan a sauran minti 5 a gurguje. Haƙƙin Ƙur'ani na gaba mai tadabbur. Ki dinga lura mai Allah ta'ala ce. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-ardi kayfa sutihat. Tayyib, ma'ana me Qur'ani ke cewa? Allah ya ce mutane su kalli raƙumi mana. Kin taɓa kallon raƙumi? Wa ila sama yaya? Ila jibal wa ila al-ard. Fadhakkir innama anta mudhakkir. Saboda haka kenan me Allah yake cewa? Ke kanki ki kalli kanki aya ce. Yarinya kike, kin girma, kin tsufa, kin mutu, aya. Wa fi al-ardi ayatul mulk wa fi anfusikum afala tubsirun. Ayat. Wanda baya tadabburin Qur'ani bai sauke wannan bashi ba. Allah ka ba mu ikon. Sai na faɗi kan na nawa kenan? Na wani karanta shi ko ba haka ba? Yawwa, qira'atu. Saboda a cikin Sahihu Muslim annabi ya ce iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Ku karanta Qur'ani, ran kiyama zai zo yana ceto ga masu karatu. Allah ka sa Qur'ani ceto. Muslim ya rawaito hadisin Abu Umar al-Bahili. Sannan tartibi na faɗa ɗazu, kowane baƙi ki bashi haƙƙinsa. Ha ha kha kha gha gha qa.